Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a murza a ranar Asabar, tunda a ranar Asabar a nan ne za a fara fafata wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Daga bisani za mu dubi wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk da cewar akwai takaitaccen hutu da aka samu kafin murza wasanni a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da a ƙasar Sifaniya ko hankali ya karkata ne akan wasan ƙarshe da zai gudana na gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanan da suke fitowa a shirin da ake na tunkarar wannan wasa a ranar Lahadi mai zuwa. Daga bisani mu dangana Manchester United, tunda mun ji bayanai daga bakin mai horas da ita Erik ten Hag dangane da raunukan 'yan wasa da ma sauran bayanai daga sassa daban-daban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Arsenal da ma Liverpool baki ɗaya, a yayin da ake ci gaba da fafutuka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewar jerin ƙungiyoyin zai inganta tawagarsu domin tunkarar kashi na biyu na wannan kakar a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin sannan, kamar da na kwana biyu na faɗa, kayan nan suna nan suna tafiya, saura guda biyu kacal yanzu suka rage kawai. Guda biyu ne kacal suka rage. Kwarai da gaske, ka zo kai ma ka samu ka mallaki guda ɗaya cikin biyun nan ko ka saye su duka, wanda za su yi maka tasiri da amfani a wannan lokacin sanyi da ake, saboda tasiri da nagartan waɗannan kaya ko shakka babu. Idan har ka same su za ka ji daɗin su insha Allah. Kawai ka lalibe ni akan lambar wayata da kake gani, mu tattauna da kai domin ganin cewa an saka maka kayan nan an kai maka su a ko ina kake a faɗin duniya, za ka same su insha Allahu a daidai wannan lokaci. Gasar cin kofin nahiyar Afirka fakan ta riga da ta zo gaskiya. Tunda a ranar Asabar ne da misalin ƙarfe 9 na dare ake sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki za ta buɗe wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Ƙasar wato Ivory Coast, ƙasar ta Cote d'Ivoire ita ne za ta fara murza gasa bayan bikin da za a yi na wato tunkaran wannan gasa, inda za a buɗe wasanni kuma za a murza wasanni 52 a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Jerin rukuni na ɗauke da jerin ƙungiyoyi huɗu a kowane rukuni, kuma ana tsammanin jerin ƙungiyoyi guda biyu su fito daga kowane rukuni domin ganin cewar an dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Daga bisani, kamar da aka saba a kowane gasa na ƙasashe, sai wasannin dab da na kusa da na ƙarshe quarter final, wasan kusa da na ƙarshe semi final da kuma wasan ƙarshe wanda shine zai ka ƙarshen wannan gasa a ranar 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 da muke ciki. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire za ta ɓarje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau a wannan gasa, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki za ta shiga fafutukan ganin cewa ta samu nasarar lashe wannan gasa karo na uku, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau ƙungiya ne da a tarihinta bata ma taɓa danganawa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka ba. Wannan rukuni da yake ɗauke da Super Eagles ta Najeriya, Guinea Bissau da kuma Equatorial Guinea baki ɗaya, da ma ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki, duka suna nan a cikin wannan rukuni domin ganin cewar an fito da jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su tunkari wato wasannin zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Super Eagles ta Najeriya akwai matsala gaskiya. Dan wasa Sadiq Umar na Super Eagles ta Najeriya shi ma ya tabbata cewa ya samu rauni, zai rasa wannan gasa baki ɗaya, kamar yadda Victor Boniface zai rasa gasar. Kuma ni abin da ya fi damuna ma shine korafin da mai horoswa Jose Peseiro ya cewa yana buƙatar tawagarsa ta kasance a wuri guda domin ganin cewar sun shirya tunkaran wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Akalla yana buƙatar kwanaki 10 zuwa sati 2 ya kasance 'yan wasan suna wuri guda suna atisaye tare. Akwai wasanni da aka fafata na wato sada zumunta na shirin tunkaran wannan gasa, wanda duka waɗannan 'yan wasa da suke mai gurbin irin waɗannan 'yan wasa irin su Sadiq Umar da wato Victor Boniface gabaki ɗaya ba su fafata waɗannan wasanni ba. Kuma dai za mu jira kawai mu ga abin da zai faru a wannan gasa, shine abin da zan ce. Amma akwai matsala gaskiya. Super Eagles ta Najeriya sai dai mai addu'an kawai Allah sa ƙungiyar ta shammace mu, ta shammaci duniya, ta taka rawa a wannan gasa. Saboda shiga wannan wasa ma da za mu yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Equatorial Guinea a ranar Lahadi, ko da ke lokacin bai zo ba, amma dai da dan wasan gaba guda ɗaya za mu je, Victor Osimhen ne shi kaɗai dan wasan wanda yake murza gurbin lamba 9. Kelechi Iheanacho, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fi taka rawa wa Super Eagles ɗin, baya nan saboda rauni da yake fama da shi, sai a ranar Lahadin da za a murza wasa zai dangana sansanin ƙungiyar. Shi ma karan kansa Terem Moffi da ya mai gurbin Sadiq Umar, sai ranar Lahadi zai dangana sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, saboda sai ya murza wasa wa kungiyarsa kafin kuma ya ɗauki jikansa ya dangana ƙasar Cote d'Ivoire ya shiga murza leda wa Super Eagles. Ka bari kawai hakan ma ba mu je ɓangaren tsaron baya ba.
Duk wannan mu bar shi sai a ranar Asabar in za mu dubi wasannin Lahadi kawai mu haɗa mu tattara. Amma dai akwai matsala gaskiya da ka gani ka san jiki na a mace ke Super Eagles ɗin nan, kai kai kai. Ni ma ina jin takaicin da kuke jin ƙungiyoyin ku ba sa ƙoƙari, billahi lazi, ko za ku shiga gasa kuna fuskantar wani barazana irin wannan barazanan da Super Eagles take fuskanta. Kabari kawai mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya dangane da gasar cin kofin nahiyar Afirka, mu dangana nahiyar Turai, tunda misalin ƙarfe 1:30 ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasan ta na Stamford Bridge kafin hutun ɗan mako guda ita ma Chelsea da za ta samu, yayin da a gefe guda ita ma Manchester City da misalin ƙarfe 6:30 za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a filin wasan ƙungiyar ta Newcastle United, wato filin wasa na St James a daidai wannan lokaci. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham wasa ne wanda jerin ƙungiyoyin guda biyu dukkaninsu sun sha kashi a wasannin da suka murza na neman gurbin dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, yayin da Chelsea za ta yi maraba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasan da na Stamford Bridge din kamar da na faɗa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kakar, kamar yadda ka sani dai, kwan gaba kwan baya kawai ake ta yi, abubuwa suna ta ji zuwa suna dawowa. Amma wasan ƙarshe da ƙungiyar ta Chelsea ta murza a filin wasan tennis Stamford Bridge, ta samu nasarar doke Preston North End da ci 4-0 a wasan da suka fafata a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi wannan wasa da Preston North End da Chelsea ta murza da kuma karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Middlesbrough, sai ka zauna ka yi lissafin cewa shin wai wannan ƙungiyar tawagan 'yan wasan ko su ne suka murza waɗannan wasanni guda biyu? Ko da yake a karawa da Middlesbrough, kamar yadda Pochettino ya faɗa, tabbas sun yi ƙoƙari gaskiya. Kawai abin da suka rasa shine wannan ɗan wasan da zai zira ƙwallaye a raga, shine kawai abin da babu, saboda Cole Palmer ya samu damammaki manya-manya har guda nawa, uku fa shi kaɗai, wanda ya kamata a ce akalla ya zira ɗaya daga ciki, amma bai ci ba. To shine matsala. Amma dai sun yi ƙoƙari kan dan ƙoƙari, dama matsalan Chelsea kenan. To gashi yanzu Nicolas Jackson ya dangana ƙasar Senegal, ya je murza mata wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka. To sai ya kenan? Sai a ce barin damammaki ba amfani da su, saboda dan wasa Nicolas Jackson fa yana da kwallaye bakwai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za a zage shi gabas da yamma, kudu da arewa, amma lambobinsa idan ka duba za ka san cewar dan wasan idan fari ya tafi dole a kewansa, kuma shine abin da yake faruwa yanzu dangane da tawagar ƙungiyar ta Chelsea. Dama an ce guntun gatarin ka fi sari ka bani, ƙwarai da gaske. Gashi yanzu Chelsea ba ta da guntun gatarin, tana neman aron wanda za ta sari abin da za ta sara a wasan da take murza'a. Bari mu jira mu ga wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, wanda Chelsea a gida ƙungiya ne wanda kwanan nan gaskiya ta farfado, saboda daga watan Janairun 2023 zuwa watan Nuwambar shekara ta 2023 Chelsea wasanni uku kacal ta samu nasara a gidanta. Amma a watan Disamba Chelsea ta samu nasarori a wasanni uku, inda ta kwashi maki 9 a filin wasan tennis Stamford Bridge din, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Chelsea dai akwai aiki a gabanta a wannan karawa wanda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, wanda ita ma a halin yanzu tana ganin kamar akwai wani abin da za ta iya samu a wannan wasa, inda ƙungiyar ta Fulham wasannin ta guda huɗu da suka gabata a wajen gida duka ta sha kashi a cikin su, amma wasan ta na ƙarshe a shekara ta 2023 da ta murza da Arsenal, ba sai na gaya muku abin da ya faru ba. Ƙungiyar ta samu nasarar doki Arsenal, ta taka wa Arsenal birki, kuma hakan ya tabbatar da cewa ta kwashi maki uku a wannan wasa. Kuma karawanta da Liverpool, kamar yadda ka gani, ta samu damammakin da ya kamata a ce akalla ta tsira da wani abu fiye da abin da ta samu a wannan karawa, ko shakka babu. Bar mai dakon wannan wasa da zai gudana a ranar Asabar tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Fulham da misalin ƙarfe 1:30, yayin da ƙungiyar ta Chelsea ya tabbata cewar 'yan wasanta Benoit Badiashile, dan wasa Ben Chilwell da kuma Carney Chukwuemeka dukkaninsu sun dawo bakin daga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, kuma suna shirin tunkaran wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar. Dole ne na san magoya bayan Chelsea suna dakon bayani dangane da Christopher Nkunku. Christopher Nkunku, mai horaswa Mauricio Pochettino ya bayyana cewar ƙungiyar a halin yanzu ta shiga matakin damuwa dangane da raunin wannan dan wasa, inda ya bayyana cewar ƙungiyar tana nan tana duba lamarinsa, kuma ya tabbata cewar dan wasan sai ya shafe akalla wasu kwanaki 10 kafin ya dawo fagen ma atisaye, kafin kuma a yi lissafin wani wasa ne zai murza. Ka san matsalar raunin dogon lokaci kenan dama. Idan har ka dawo ba sai an lallaba ka a hankali a hankali kamar tangaran, in ba ka ban ka faɗi fashewa za ka yi ga maka. To abin da yake faruwa da Christopher Nkunku ne, sai an lallaba shi a hankali a hankali, babu matsin lamba, babu tilasta masa wasannin da jikin baya buƙata. Dole ne sai an tafiyar da shi kafin kuma a ga abin da zai je zo, kafin a samu tabbacin cewa shin dan wasan zai ci gaba da murza leda ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akai-akai, ko za a ci gaba da lallaba shi ne a daidai wannan lokaci.
Za dai mu jira mu ga wannan wasa da Chelsea za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham ɗin a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da cewar za mu tsallake Chelsea kuma maganan wasanni muke, amma rahotannin da suka fito daga Banja mai tushe, Fabrizio Romano shi da kansa ya bayani dangane da wannan rahoto da ya fito na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta shiga tattaunawa da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense dangane da ɗan wasa Estevao Messinho. Ina ga akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Chelsea wanda ya tasa ni a gaba, Barcelona kai afwan, wanda ya saka ni a gaba dangane da wannan ɗan wasa. Estevao Messinho ɗan wasa ne wanda a halin yanzu Chelsea ta ma riga ta shiga tattaunawa, kuma a shirye take na ganin ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro miliyan 60 domin ganin cewar ta mallaki ɗan wasan a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar duk da waɗannan bayanai dai ɗan wasan a halin yanzu Barcelona tana nan tana tattauna da shi, kuma akwai bayanin da ke nuna cewar watakila ita ma Barcelona tana iya motsi, amma dai a wannan matakin babu wani motsi da ƙungiyar ta Barcelona ta dangane da wannan dan wasa, kuma Chelsea ne aka bayyana cewa tana kan gaba tana tattauna da kungiyarsa domin ganin cewa ta ɗauke shi kuma ta ba da aransa ƙungiyar ta wato Palmeiras daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu yi dakon bayani dangane da wannan dan wasa mai Sino wanda dai a daidai wannan lokaci dama mataki ne da ya kamata a ce ya san inda makomarsa a kalanta take, saboda in ba haka ba zai zo yanke hukuncin abin da zai dame shi. Dole ne sai ya sanya jerin ƙungiyoyin a ma'auni baki ɗaya, ya lissafa inda zai samu isasshen lokacin murzalida kafin kuma ya lissafin ci gaba da wato sanya rigan wannan ƙungiya, ya sanya hannu akan kontragin da suka bashi, kuma ya ga yadda lissafi zai kasance dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance akan wato wannan dan wasa Estevao Messinho. Kazalika kuwa kamar yadda ka sani akwai wasa da za a murza a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila ƙarfe 6:30 tsakanin Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Filin wasa na St James shine zai kasance filin da zai karɓi bakuncin wannan karawa tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da kuma Newcastle United. Newcastle United a wannan matakin da ake akwai matsin lamba ko shakka babu akan mai horaswa Eddie Howe, saboda yanayin yadda ƙungiyar ta Newcastle take gwagwarmaya. In ga maka irin gwagwarmayar da Newcastle take a halin yanzu a gasar ajin Premier, tazaran maki 11 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda City tana mataki na uku. To kuwa idan har ƙungiyar ta Newcastle tana da fatan dangana gasar cin kofin zakaru, dole ne ta dage a irin wannan wasan ta kwaci wani abu hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City domin ganin cewa ba a tsere mata ba. Saboda idan har City ta doke ta, to fa lissafi ya karu, ana lissafin maki 14 ne. Amma bayani shine shin da wasu 'yan wasa ne ƙungiyar ta Newcastle za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ai wannan kare jini biri jini ai ba ta kashi domin ganin cewa ƙungiyar ta tsira da wani abu daga wannan karawa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United shi da kansa Eddie Howe tuni ya tabbatar da cewar dan wasa Joelinton a halin yanzu zai jinya tsawon makonni 6 kamar yadda bayanan suka nuna, kuma ba wai shi kaɗai ba ne, ya bi sahun jerin 'yan wasa da suke jinya a halin yanzu na ƙungiyar ta Newcastle, dan wasa Callum Wilson, Matt Targett, Nick Pope mai tsaron raga, Jacob Murphy, wato Joe Willock da kuma Harvey Barnes, wanda dukkaninsu suna jinyan tsawon lokaci ne a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din a daidai wannan lokaci. Akwai matsala Newcastle United, salon wasa da suke amfani da shi shi ya kasa ga wannan matakin. Suna buƙatar mai horoswa ne sabo a gani na wanda zai zo cikin wannan ƙungiya ya kawo musu sauƙi, ya rage yawan aiki da suke yi da guje-guje da suke a filin wasa domin ganin cewar 'yan wasan sun fara buga ƙwallo irin na zamani wanda ba sai kun yi wannan guje-guje ba, kawai za ku yi abin da ya dace kuma ƙungiyar ku ta samu nasarori a wasanni. Newcastle United nasarar da ta samu na doke Sunderland a gasar cin kofin FA ya ɗan rage wani abu daga cikin matsin lambar da Eddie Howe ke fuskanta, amma wannan karan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya san dole ne hankalin mahukunta da kan ƙungiyar kuma filin wasa na St James dole abin kirki, in ba haka ba fa tabbas makomarsa ta fara shiga lissafi, duba da cewar za a sanya shi a ma'auni kuma a san yanayin yadda ƙungiyar take, wato alƙiblar da ƙungiyar take tunkara a daidai wannan gabar da muke magana gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta kasance ƙungiyar da a kowane lokaci da take murza leda da Newcastle United, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, kusan a iya cewar nasarori take samu. Tunda cikin wasannin ta 32 da ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ta samu nasarori a wasanni 26, kuma Newcastle nasara ɗaya kacal ta yi, inda aka yi canjaras guda biyar a cikin waɗannan jerin wasanni 32. City tana mataki mai kyau, ƙungiyar wanda a halin yanzu take ƙoƙarin farfadowa ta dawo kan ganiyanta, saboda idan muka yi la'akari da wasanninta guda biyar da suka gabata, A iya cewar City ma ta dawo kan ganiyanta a daidai wannan lokaci. Wasannin ta guda biyar da ta murza gabaki ɗaya ta samu nasara, kuma a cikin wannan nasarori da samu jadawalin ƙwallaye da ta zira ƙwallo 17 ne, inda ƙwallo ɗaya tak aka zira mata a raganta, wanda hakan ya jaddada maka cewar ƙungiyar ta fara riƙe wasanni kamar yadda ake tsammani, ta fara lissafin cewar yanzu kam lokacin aiki yayi, to sun kama wannan aiki. Duk da cewar a cikin waɗannan wasanni biyar mintuna 15 kacal Kevin De Bruyne ya murza, Jeremy Doku shi ma haka, Erling Haaland bai ma taka ko minti ɗaya daga cikin waɗannan wasanni ba. A wannan karo ma, a wannan wasa da City za ta murza da ƙungiyar ta Newcastle, za ta kasance ba tare da Erling Haaland ba kamar yadda mai horoswa Pep Guardiola fara. John Stones shi ma bai murmure ba domin tunkarin wannan wasa, yayin da Jack Grealish ake fatan cewar watakila yana iya murmurewa daga rashin lafiya da yake yi domin ganin cewar ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Mai horoswa Pep Guardiola a cewar bayanai tuni ya tabbatar da cewar Kevin De Bruyne har yanzu dai ana nan ana tafiyar da shi akan hanyar da ya dace ne domin ganin cewar ya murmure ya samu cikakken lafiyan fara wasa. Amma bari mu jira mu gani. Pep Guardiola ya ba da misalin cewar idan har suka murza wannan wasa, suka dangana yankin Abu Dhabi, suka yi wannan atisaye a ƙarƙashin rana, suka dawo, a nan ne za a fara ganin Kevin De Bruyne yana taka leda da ta dace a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kun dai ji bayani, ina magoya bayan Arsenal, ina na Liverpool, dukanku da kuke ta fafutukan neman kofi. Kevin De Bruyne ya dawo, Erling Haaland ana dakon dawowansa, Jeremy Doku yana nan. Sai fa kun shirya fa, billahi lazi dan tunkarar Manchester City a irin wannan matakin da waɗannan matsiyatan 'yan wasan sai an yi a hankali gaskiya. Za mu jira mu ga wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Bari mu dawo Najeriya tun da mun yi maganar Najeriya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai har yanzu bai gajiya ba, kuma yana nan yana ƙara jaddada maka cewar tabbas idan har ka mallaki maganin nan na Mi Aniu za ka ji daɗin sa ko shakka babu. Maganin Mi Aniu magani ne mai matuƙar nagarta, magani ne mai tasiri wanda idan har ka mallake shi za ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan magani na mi'alu da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi tabbas zai baka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da lissafo, har ma fiye da haka. Sai ka mallake shi zaka ba da labari ko shakka babu. Akwai magani na Red Lion shi ma wanda magani ne na ƙarfin gaba, idan har ka mallake shi shi ma zaka ji daɗin sa a daidai lokacin da kake buƙatar ya maka amfani ko shakka babu. Zaka iya laliban shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 080 2530 7274 ko kuma 070 3373 112, duka dai domin ganin cewar kun tattauna da su ka samu abin da kake buƙata dangane da irin waɗannan jerin cututtuka da lissafo. Kowane irin cuta kake fama da shi, kowane irin matsala kake fama da shi, an yi gwagwarmaya, an ji asibiti, an yi maganin gargajiya, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abin da ya gashi ga yanda ke kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu damuwarka. Insha Allah ba za ka ji kunyan sakamakon da za ka samu ba idan har ka zuba 'yan silallanka ka mallaki magungunan su masu nagarta. Wataƙila kana fama da wata cuta ne ta ƙyanda, ko kuma kana fama da kansa ne, ko kuma cutar da ya shafi maganin sikila, duka dai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu bayani, ka jaddada musu damuwarka. Insha Allah ba za ka ji kunya ba, kuma za ka dawo kai godiya a daidai wannan lokaci dangane da irin magunguna da za ka karɓa daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Madrid tana nan tana ci gaba da atisayen tunkaran wasanta na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wato wasan hamayya na El Clasico da zai gudana a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Amma sai dai akwai bayanai wanda suka ɗan girgiza magoya bayan Real Madrid, suka ɗan sanya ruwa a zuciyarsu saboda wannan wasan da suke kallon mahimmancinsa da kuma tasirinsa a wannan kakar da suke lissafi a daidai wannan lokaci. Real Madrid ta yi atisaye kuma ba a ga ɗan wasa Dani Carvajal a cikin togar ta yana wannan atisaye ba, amma bayanan da suka fito daga majiya mai tushe sun bayyana cewar Carvajal zai kasance a shirye domin tunkarin wannan wasa da ƙungiyar ta wato Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, musamman idan kai la'akari da rawar da ya taka a karawa da Atletico Madrid. Dole ne gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya faɗi. Luka Modric, Rodrigo da kuma ɗan wasa Ferland Mendy an bayyana cewar har yanzu akwai gajiya a jikinsu, amma fa duk da haka ana lissafin cewar za su kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din za ta murza a wato gasar ta cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Tabbas Dole ne a tafka muhawara tsakanin masu tsaron raga a Real Madrid. Shin waye ne zai fara wannan wasan ƙarshe da gasar cin kofin Spanish Super Cup? Lunin ne ko kuma Kepa Arrizabalaga? Musamman da kurakuran da Kepa Arrizabalaga ya tafka a karawar Madrid da Atletico, kasancewar fa akwai abubuwa da suke faruwa a bayan fage domin ganin cewar an shawo kan lamarin. Amma duk da haka mahukunta a Real Madrid, musamman a ɓangaren da ya shafi al'amarin mahukunta ɓangaren masu tsaron raga, suna ganin cewar suna da ƙwarin gwiwa 100% Kepa Arrizabalaga zai iya aikin da ake buƙata domin ganin cewar ya ba wa Real Madrid abin da take buƙata a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup. Bayanan sun nuna cewar wannan yadda ta kai ga mahukunta a Real Madrid suna lissafin cewar Kepa Arrizabalaga shine zai tsare raga a wannan karawa da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda shi Lunin zai kasance mai tsaron raga da zai ci gaba da tsare raga wa Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma gasar cin kofin Zakaru a daidai wannan lokaci. Kaga matsalan samun masu tsaron raga guda biyu wanda suka iya. Mun ga irin wannan muhawara a farkon wannan kakar tsakanin wato Ramsdale da kuma David Raya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Gashi yanzu kusan abin da ake tafkawa a Real Madrid kenan. Ka san su Madrid ba ruwansu, idan ka iya kawai za su siyo ka, in ka zo kawai za a san yadda za a baka gurbi ka ci gaba da murza leda. Kamar yadda muka ga Jude Bellingham lokacin da zai zo kowa na ta lissafin wani gurbin taka wasa zai taka, sai ga Bellingham kawai na ta zara kwallaye babu jiya babu yau babu gobe. Bari dai mu jira mu ga al'amarin Kepa Arrizabalaga da kuma Lunin yadda zai kasance a cikin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan mataki da suke shirin tunkarar wannan wasan ƙarshe. Kuma dole ne tunda muna ƙasar Saudi Arabia mu je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda a Barcelona bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar fa a halin yanzu mai horas da ita Xavi Hernandez ya bayyana cewa a duk lokutan da suke tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna mamaye waɗannan wasanni, kuma a wannan karan ma yana lissafin ƙungiyar za ta mamaye wannan wasa har ma ta tsira da sakamakon nasara mai kyau a wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ta Real Madrid, a cewar Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, inda ya jaddada cewar faɗan wasan sa na tsakiyar tabbas Pedri ya shirya fara wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Shi ma dai Frenkie de Jong ya jaddada cewar za su yi iyayen su, za kuma su tsaya tsayin daka domin ganin cewar ƙungiyar su ta tsira da wannan kofi na gasar cin kofin Spanish Super Cup. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Amma fa duk da haka Rafinha dan wasa ne wanda bayanai suka tabbatar da cewar ba ma wai lissafin wannan wasa zai rasa ba kawai, ana lissafin cewar yana iya rasa karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wanda ana lissafin zai jinya na akalla wata guda kafin ya dawo fagen daga a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona. Shi ma Joao Cancelo bayanai sun tabbatar da cewar zai rasa wannan wasa, amma da yiwuwar zai dawo zuwa ƙarshen wata domin ci gaba da tunkaran wasanni a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da al'amuran da suka shafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Xavi Hernandez da kuma wannan wasa da za su murza duka dai a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup. Dole ne mu tsaya mai dogon sharhi dangane da wannan wasa ƙwarai da gaske. Za mu yi duba na tsanaki, za mu ɗaure komai da komai, mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, mu ga kuma yadda wannan wasa zai kasance a ranar Lahadi insha Allahu. Ranar Lahadi akwai wasanni malam, United da Tottenham, ga karawar Super Eagles ta Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ga wasan hamayya da El Clasico. Za mu kalli ƙwallo har sai mun gaji kawai, ina ga maka billahi lazi. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika ku har yanzu a ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewar duk da cewar daraktan ƙungiyar ta Barcelona wato Deco yana son dan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle United, amma sai dai mallakar dan wasan shine matsala. Duk da cewar Barcelona tana lissafin yin tayin kusan euro miliyan 80 domin mallakar wannan dan wasa, tunda kamar yadda muka ji bayanai da ɗaya daga cikin manyan mahukunta a Newcastle United cewar fa wannan dan wasa watakila suna iya cefanar da shi ko Alexander Isak ko kuma Steve Bodman, inda bayanai suke ta nuna cewar dan wasa Bruno Guimaraes shine dan wasan da ka iya barin Newcastle United a halin yanzu. Mun ji bayanan da suka alakanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wannan dan wasa, Manchester United, Manchester City, ga kuma Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG baki da, wanda da alama Barcelona da PSG su ne jerin kungiyoyi guda biyu da ke kan gaba da ganin sun mallaki dan wasa Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United din, kamar yadda bayanai suka nuna. Barcelona euro miliyan 80 take shirin ta yi, kuma kamar da muka kwana biyu mana faɗa, Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana da aniyar biyan kuɗin fansa da ke cikin kwantiragin wannan ɗan wasa fan miliyan 116 kamar yadda bayanai suka nuna. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Amma rahotanni daga PSG sun nuna cewa ƙungiyar ta PSG fa ba ta da shirin yin wani tai a halin yanzu, saboda tana lissafin cewa ba wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba ne lokacin da za ta iya biyan kuɗin fansan wannan ɗan wasa sai a ƙarshen kakar wasa. Kuma tana ma dakon makomar Kylian Mbappe ne kafin ta san yadda za ta tafiyar da abubuwa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kaga kuwa jawabin dogo ne tabbas, musamman daga ƙungiyar ta PSG wanda take bukatan wannan dan wasa, da ma ita karan kanta Barcelona wanda dukkaninsu sun kafe kai da fata suna bukatan Bruno Guimaraes ya dangana ƙungiyoyinsu ya murza leda a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin Guimaraes da Barcelona da PSG, Manchester United, City da kuma Liverpool din baki ɗaya wanda suke zawarcin wannan dan wasa. Mu tsallake waɗannan bayanai kuwa daga PSG mu dangana Manchester United. Lisandro Martinez, Henrique Carlos Casemiro, mai horaswa Erik ten Hag ya bayyana cewa sun shirya dawowa fagen daga a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Bayanai daga bakin Erik ten Hag sun tabbatar da cewa Luke Shaw da ɗan wasa Christian Eriksen da Anthony dukkaninsu sun dawo cikin togar, amma fa sai dai har yanzu ɗan wasa Victor Lindelof da kuma Mason Mount suna kan hanyar dawowa ne, ba su kammala dawowa ba, tare da ɗan wasa Harry Maguire wanda duka mai horaswan yana dakon su da cikin togar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Lisandro Martinez, Luke Shaw, Henrique Carlos Casemiro su kaɗai ma idan suka da cikin wannan tawagar, idan har tawagar ba ta dawo murza wasa yadda ya kamata ba, dole ne a sanya alaman tambaya akan Erik ten Hag gaskiya. Duk da akwai dama alamomin tambaya daga sassa daban-daban wanda suke ta kai kawo, amma ma shin jerin 'yan wasan da yake fano ma ina suka kai ƙungiyar ne ma tukuna? Mun ga sai 'yan wasa kusan fan miliyan 400 da wani abu ya kashe a cikin tawagar. Duk cikin jerin 'yan wasan da yake fano, waye ne ke taka abin kirki a cikin tawagar a halin yanzu? Lisandro Martinez ka iya cewar zaka bashi 7 cikin 10, kaso 7 zaka ba cikin 10 na irin rawar da ke takawa na tallafa ƙungiyar. Amma bayan shi sewa Casemiro wataƙila ka bashi maki 6.5 a cikin 10 gaskiya. Rasmus Højlund ba 4 ko 3. Duk yawancin 'yan wasan da ya zo samu su Bruno Fernandes ɗin nan, su Marcus Rashford da ya take can cetonsa a kakar da ta gabata, da Luke Shaw, da ɗan wasa Harry Maguire da Raphael Varane, duka ƙungiyar zai same su duka. To ina 'yan wasan da ke fano ɗin har mutum 10 wanda ya kashe wannan fan miliyan 400 a kansu ba sa komai. Christian Eriksen kwan gaba kwan ba ake, Anthony kan ma bana ma ta shi kan shirme ne, ka rabu da shi kawai ƙwarai da gaske. To yanzu dai gasu sun dawo, bari mu jira mu ga abin da zai da waɗannan 'yan wasa baki ɗaya. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma dai bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa ɗan wasa Ivan Toney, kamar yadda muka kwana biyu muna jaddadawa, kuma kamar yadda shi ma fitaccen masani akan kasuwar musanyar 'yan wasa Fabrizio Romano ya bayyana, ɗan wasan yana da aniyar, Ivan Toney yana da aniyar dangana wa Arsenal. Yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal fiye da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma matsalar shine Arsenal ba za ta iya biyan maƙudan kuɗaɗe da ƙungiyar ta Brentford take buƙata ba a halin yanzu, kamar yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Brentford ya faɗa a tattauna da yi da manema labarai. Ana buƙatar mahaukatan kuɗaɗe kamar yadda bayanai suka fito daga bakin mai horaswan kafin ƙungiyar ta wato Brentford ta yi lissafin cefanar da wannan ɗan wasa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Amma dai watakila ƙarshen kakar wasa shine lokacin da Mikel Arteta tare da ƙungiyarsa za su rufe ido su dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford su biya kuɗin fansa na ɗan wasa wato Ivan Toney a daidai wannan lokaci. Shi ko Eddie Nketiah, an bayyana cewar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya shirya tsaf na ganin ya sa kafa ya shure dukkan wani tayi da wata ƙungiya za ta kawo na ganin ta ɗauki ɗan wasa Eddie Nketiah. An bayyana cewar Crystal Palace tana da sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa. Ta yin fan miliyan 30 suke shirin yi, amma Arteta a shirye yake ya ɗebo kayan yaƙi yana jiran wannan tayi su zo duka yi watsi da su domin ganin cewar ya riƙe Eddie Nketiah, ɗan wasan da ya zara ƙwallaye 5 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar kamar da rahotanni suka nuna. Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna shi ma ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar Arsenal ɗin tana kallon sa, amma bari mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu a daidai wannan lokaci.
A gefe guda a Liverpool, an bayyana cewar ƙungiyar ta Liverpool tana kallon ɗan wasa Jean Claire Todibo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nantes, wanda suna lissafin cewar daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa watakila ƙungiyar ta Liverpool ta mika tayin ɗaukan wannan ɗan wasa. Bayanan sun bayyana cewar ɗan wasan ba shi da sha'awar dangana wata ƙungiya a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ko na minti guda. Shi yasa ƙungiyar ta wato Liverpool take dakon cewar ƙarshen kakar wasa mai zuwa shine lokacin da za ta shiga domin ganin cewar ta ci fa Todibo ya dangana murza mata lida, duk da cewar United da Tottenham suna zawarcin wannan dan wasa baki ɗaya a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Bayern Munich ta dawo fagen daga a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, ta kuma kama abokiyar karawanta na Hoffenheim, ta zira mata kwallaye har da ci uku ta nima. Ta ba ta ruwa da kyau inda ta duke ta kuma ɗan wasa wato Jamal Musiala. Musiala nan ya iya ƙwallo. Harry Kane kuma ban san yaushe zai daina cin ƙwallo ba shi. A gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus ɗin nan duk wasa sai ya ci. Duk yadda ka san wani takarda ke da shi da biro kawai ɗauka ke yana makin yana wucewa kawai ya ci ya ci shikenan. Haka ke abin cikin sauƙi ba wahala. Mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance a daidai wannan gabar. Duka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.